Da sanata yake yi, wallahi yana yi ne domin ku al'ummar jihar Zamfara. Mata a wannan jiha tamu, mu ne waɗanda muke tsayawa mu kasa, mu tsare, mu raka. Ina kira gare ku ɗan uwana mata, idan bacci kuke, ku farka. Wacce ta san cewa katin zaɓenta ya samu matsala, ta gyara. Wadda ba ta da katin zaɓe, duk wadda ta san cewa ba ta da katin zaɓe, lokaci ya yi da za ki yi ko ki sabunta a kan ki hito ki kare 'yancinki, ki nemi martabarki, domin wannan abubuwa da ake yi mana na jihar Zamfara, muna so a kawo ƙarshen su.
Walima ko murna ko buki, duk abin da muka ɗauka na wannan shugaba namu na zagayowar haihuwarsa, Sanata Kabiru Garba Marafa, a shekarar shi 65 masu albarka.
Abu na biyu na burgewa shine cikin damar da Allah ya ba Distinguished Senator Kabir Garba Marafa, ya taimaki al'umma ta nema masu ayyuka a gurabu na gwamnatin tarayya da muke da su a ƙasar nan. Wanda a tarihin jihar Zamfara ba na jin akwai wani ɗan siyasa da ya amfani da wannan dama ya kafa 'ya'yan talakawa a gurabu na gwamnatin tarayya.
Mai gida Sanata Marafa ake cewa kawat ya yi man a halin yanzu wanda ba kowa ne ya san shi ba. Ina ganin wannan daga ni sai shi. A lokacin da abu ya faru wanda ba sai na bayyana shi nan ba, wani ke ce man gaskiya abun nan da Marafa, in ku da annan kuna ganin cewa ina wahala da shi, wallahi yanzu ma ya biyo ni bashi. Duk abin da nake yi a gidan Marafa ban ma ya ba, yanzu ne za mu yi.
Na tsayu a gabanku domin in ba da takaitaccen tarihin jagoranmu, mai gidanmu, Distinguished Senator Kabir Garba Marafa. A duk cikin murna da biki na murnar zagayowar haihuwarsa da ya cika shekaru 65, wanda ya daidai da 16 ga wata na Satumba 2025. Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. A Distinguished Senator, an haife shi a garin 'Yan Doton Daji a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Ya yi makaranta a garin 'Yan Doton Daji. Daga bisani ya wuce zuwa secondary schools a Sokoto State. Daga baya ya halarci makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna, wato Kaduna Polytechnic. Bayan gamawarsa, Allah ya albarkaci Distinguished da fara aiki da ma'aikatar tatan mai ta ƙasa, wato NNPC, wadda aka fi sani da suna NNPC. Daga bayan nan Distinguished yana aiki a NNPC. Sanin kowa ne a wannan lokaci, a wannan bagire na irin wannan ƙasa, a ce mutum ya yi tunanin ya rubuta voluntary retirement, ya aji wannan aiki, duba da tun da ya tashi, ya tashi gidan babban gida, ya san ɗawainiya da take gaban shi da hidimomi na al'umma. Domin Distinguished tun da ya tashi, tun yana ƙarami, Allah ya halicce shi mutum ne mai hidimta ma al'umma, wanda mukan ji tarihinsa, abokaninsa waɗanda suka tashi da shi a wannan lokaci sun faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Musamman mun samu cikakken tarihi nashi wajen ɗan uwansa, amininsa, wato Alhaji Usman Sani ɗan masanin 'Yan Doton Daji, wanda ina ganin babu wani mahaluki a duniya wanda ya san wane ne Sanata Kabir Garba Marafa kamar ɗan masani, wanda yake aminin shi, kuma sun tashi tare, sun yi gwagwarmaya ta rayuwa a tare. So kusan duk ɗan tsokaci da za mu yi akan wannan, mahi akasari mun samu ire-iren waɗannan bayanai shi, domin kusan in ce kusan mu ɗalibansa ne. A da wannan, bayan Distinguish ya ajiye wannan aiki, ya shiga gwagwarmaya ta kasuwanci, wanda kowa ya san shi, tsohon ɗan kasuwa ne. Daga baya kamun ya joining kuma siyasa bayan dawowar dimokuraɗiyya a Najeriya. A sanin kowa ne inda aka fito, distinguished is a member na jam'iyyar People Democratic Party kamin Allah ya ƙaddari bayan takararsa ta farko a 2007, Allah bai ba mu galaba ba, muka sake kwatawa a 2011 da wayancan a jam'iyyar PDP. Daga nan Allah ya albarkace sa, muka aka yi haɗaka da mu da wayancan mutane, suka neme mu, suka nemi buƙatar mu, suka nemi goyon bayan mu da agajin mu domin a gudu tare a tsira tare. Wanda ina ganin kusan dukkaninmu nan tare da mu aka yi wannan gwagwarmaya, mun san abin da aka yi, mun san abin da aka yi, su sun san abin da aka yi. So ina ganin tsakaninmu da su babu gori. Muka shiga wannan gwagwarmaya, Allah kuma ya ba mu gagarumin nasara ta sanadiyar shigar distinguished Senator Kabir Garba Marafa cikin wannan mu'amala. Alhamdulillah, bayan tafiya ta yi tafiya, aka yi nasara a 2011, distinguished ya je majalisa, mutane kuma sun ga gudunmuwa ko wakilcin da aka amfanin wakilcin da aka tura shi a majalisa, wanda ina da tabbaci dukkaninmu nan sai dai mu ba wani labari ga abin da distinguished ya yi daga shekara zuwa 2015. Bayan haka Allah ya albarkace mu da rayuwa, kuma mun sake tsayawa takara 2015 zuwa 2019, wanda a cikin wannan lokaci ne, cikin damar da Allah ya ara masa, kuma still mutanen yankin Zamfara ta Tsakiya sun ga irin gwagwatawa da aka yi da shi da irin rawar da ya taka. A bisa haka ne a wannan lokaci, ɗaya daga cikin abun da ba zan manta da shi ba wanda ya yi wanda ya burge ni, akwai bill da ya sponsor, ko ce wani part na kuɗin shi da yake constituency project da shi a wannan lokaci, wanda distinguish ya amfani da wannan ya samo wannan harka ta inshorar lafiya, wanda mutanen yankin Zamfara baki ɗaya, ka kan ba ma yankin Zamfara ta Tsakiya ba, sun amfana da wannan shiri na inshorar lafiya da aka gabata, wanda ina jin ina cikin ma wanda suka jagoranci wannan shiri da aka yi tun daga farkonsa har ƙarshensa. Abu na biyu na burgewa shine cikin damar da Allah ya ba distinguished Senator Kabir Garba Marafa, wato ya yi amfani da wannan dama ya taimaki al'umma ta nema masu ayyuka a gurabu na gwamnatin tarayya da muke da su a ƙasar nan, wanda a tarihin jihar Zamfara ba na jin akwai wani ɗan siyasa da ya amfani da wannan dama ya kafa 'ya'yan talakawa a gurabu na gwamnatin tarayya, wanda daga cikinsu ina jin ma last week akwai wanda ya samu assistant controller na ƙasa, wato assistant controller na jiha, wato wanda ake kira da suna AC. Wanda yana ɗaya daga cikin alkhairan da ya yi, wanda ake magana cewa a wannan lokaci ya ba da matasa graduates a wannan hukuma ta custom, wanda ɗaya daga cikinsu yana faɗa cewa nan da shekara 20 za a ga amfanin wannan da da suka yi a hukumar custom. To cikin iyawa Allah, ƙasa da shekara 20 na distinguished Senator Kabir Garba Marafa da wannan aiki da ya yi, a yau an samu jagorori cikin wannan hukuma waɗanda yanzu maganar da muke sun shiga cikin managerial cadre na Nigerian Customs Service da ke ƙasar nan. Bayan su akwai su birjit da dama daga NNPC, CBN da sauran wurare waɗanda muka sani cewa kusan a wannan ƙasa yana da wahala ma ka ce ɗan talaka yana aiki a wannan wurare. Ba zan manta ba, akwai wani abokinmu ɗan gwagwarmaya wanda yana yanzu Nigerian Local Content Development Agency. Wallahi a lokacin da ya je wannan ma'aikata, ɗaya daga cikin labarin da yake gaya ma, kusan shi kaɗai an baya da motar hawa a wannan lokaci. Kusan duka daga kaga ɗayan ministoci, ɗayan sanatoci, Ɗiyan 'yan majalisa na tarayya, ɗiyan sakatarorin gwamnati masu ci da tsohi. So Allah ya ba distinguished dama, ya yi amfani da irin wannan dama ya kafa 'ya'yan talakawa a wuraren da waɗannan categories na mutane suke kai 'ya'yansu suna yin aiki. Ina ganin wannan ba ƙaramin nasara ba ce a tarihin jihar Zamfara. Ba a taɓa samun wanda ya fara gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi ga 'ya'yan talakawa ba kamar distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Daga bisani, bayan wannan dama da aka samu, al'ummar jihar Zamfara an nemi da distinguished ya fito ya amsa kira domin ya takara, la'akari da halin da cinci da Zamfara ta cinci da kanta daga wannan lokaci na 2015 zuwa wannan lokaci da Allah ya bashi na zaman shi majalisa 2019. Alhamdulillah, distinguished ya jagoranci gwagwarmaya tun daga wannan lokaci har zuwa wannan lokaci da muke 2023. Distinguished ya yi jagorancin mu, kuma Allah ya ba shi galaba akan abin da ya yi yaƙa na zalunci da aka yi a Zamfara. Wannan tarihi ne wanda a rayuwar distinguished ba zai taɓa mantawa da wannan aikin alkhairi da ya yi ba a wancan lokaci da Allah ya amfani da shi a hakauda wannan abu da aka kirkira aka so a yi na zalunta al'ummar jihar Zamfara, wanda muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan nasara da Allah ya bashi.
Ɗan uwana chairman zonal, Honorable Hussaini Ɗan Isa, mai girma Hajiya Salele, Hajiya Nafisa Ahmad Shalelen Marafan Gusau, wadda ita ce woman leader ta jihar Zamfara, mai girma exco mu na jihar Zamfara, Honorable Babangida Festo Shinkafi, mai girma Hajiya Murja Sarakin Sabon Garin Gusau, wadda exco ce ta jihar Zamfara, mai girma chairman ɗinmu na Gusau Local Government, Honorable Anas Awala, mai girma chairman ɗinmu na Mafara Local Government, mai girma DG na Sanata Kabiru Garba Marafa na jihar Zamfara, Honorable Mansur M. Haruna, mai girma kwamandan mu, haziƙin matashi wanda shine jagoran wannan al'amari, shine Honorable Sani Aminu Nage Mayanci, masu girma matasanmu, 'yan midiyan mu na gidan Sanata Marafa, masu girma shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, na miƙe nan a madadin mai gidana distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma a madadin mai girma jagoran mu, shugaban majalisar koli, Alhaji Suraju Garba Mai Katako Gusau. Mun zo ne a madadin wannan gagaruma walima ko murna ko buki, duk abin da muka ɗauka na wannan shugaba namu na zagayowar haihuwarsa, Sanata Kabiru Garba Marafa, a shekarar shi 65 masu albarka. Mun zo a wannan wuri domin mu yi wannan murna, mu nuna ma duniya mun yi godiya ga Allah da ya azurta mu da wannan bawan Allah. A tsawon shekarun shi ya bauta ma al'ummar jihar Zamfara bauta kala-kala wadda ba mu san adadinta ba. Shi yasa mun ka zo domin mu yi murna, mu yi godiyar mu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan haziƙin bawan Allah. Na farko, muna roƙon Allah ya ƙara ba wannan bawan Allah rayuwa mai albarka ta gaba. Allah ka ƙaddare shi ya ƙara aikata alheri wanda ya yi a fiye da wanda ya yi a baya, ya Allah. Don haka muna godiya. Ku sani, muna kira ga al'ummar jihar Zamfara su sani, Sanata Kabiru Garba Marafa shine mahitar jihar Zamfara.
Muna kira ga al'ummar jihar Zamfara, Sanata Marafa gwamna bai dame shi ba. Sanata Kabiru Garba Marafa shugabanci bai dame shi ba. Amma yana faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, wallahi su ne damuwar Sanata Kabiru Garba Marafa. Halin da al'ummar mu ta jihar Zamfara suke ciki da ƙarnin da Allah ya ƙaddare mu mun ka faɗa a ciki, akan haka Sanata Kabiru Garba Marafa ya ƙara yadda ya karɓi kiraye-kirayen da al'ummar jihar Zamfara suke mai. Kuma ga yanzu ya cimma matsaya, ya karɓa wannan kira na al'ummar mu na jihar Zamfara. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da su diba su gani, su auna su gani, duk 'yan siyasanmu na jihar Zamfara, wane ne mai gaskiya, wane ne mai adalci, wane ne ba mayaudari ba, wane ne ke son al'umma tsakanin shi da Allah. Ina so al'ummar jihar Zamfara su diba, Sanata Kabiru Marafa zai zo ya yi takarar gwamna tsakanina da Allah don su. Kuma ina ba ma al'ummar jihar Zamfara tabbaci, tsakanina da Allah, Sanata Marafa ba zai zanna ya yi kwance ba ana kashe al'ummar jihar Zamfara yana kwana gwamin hawa, wallahi ba zai taɓa yarda ba. Ina faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, idan Allah ya ba Marafa gwamnan jihar Zamfara, wallahi ba zai kama yawo ƙasashen duniya ba, wallahi su ne zai yi mulki da ikon Allah. Muna faɗa ma al'ummar jihar Zamfara su diba su gani, Sanata Kabiru Garba Marafa aƙalla ya dama shi wanda ake so a auna wanda bai taɓa mulki ba. To Sanata Marafa Allah ya ba shi ya jagoranci Zamfara Central wato tsawon shekara 8. To a diba a gani wani tausayi yawa talaka, mi yayi, wani taimako yayi, mi ya zo da shi, shin abin da ya faɗa lokacin da yana kamfe 2011 shin ya cika ko bai cika ba? A madadin mai gidanmu Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma a madadin shugabanmu, jagoranmu, shugaban majalisar koli ta gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, Alhaji Suraju Garba Mai Katako, muna so mu miƙa godiya ga wannan haziƙin matashi Honorable Sani, wanda ya tashi yanzu babu dare babu rana domin ya tabbatar da anniyar Sanata Kabiru Garba Marafa da al'ummar jihar Zamfara. Wannan ba Allah, wallahi ba mu san irin godiyar da za mu yi ba. Tun lokacin da ya shigo wannan al'amari yana yin shi tsakani da Allah. To ya zama wajibi gare mu mu yi godiya gare shi ga jajircewar shi da wannan kulawa da ya ba wannan gida namu mai albarka. Ina da yaƙini da Allah, duk wanda an masoyi ga Sanata Kabiru Garba Marafa yana farin ciki ga wannan matashi namu da Allah ya ba Honorable Sani Aminu Mayanci, Maru Local Government. Muna maka godiya, Honorable, Allah shi biya maka dukkan bukatocinka. Allah ka ba mu cikakken wannan nasara da muke nema wurin Allah. Allah ka aza mu ga nasara, muna godiya.
A taƙaice, maudu'ina shine zan yi magana akan marubutan gidan Distinguished Kabir Garba Marafa, ko kuma marubuta a taƙaice. Na farko dai, duk abin da mutum ya rubuta a matsayinmu na musulmi, ka sani cewa za a tambaye ka kai ne. Shi yasa a koda yaushe mai gidanmu Distinguished Kabir Garba Marafa yakan ce a rage wurin susa. Duk abin da za ka rubuta ya kasance nan gaba ba za a kalubalance ka a kai ne ba. Saboda haka mu kamar yadda aka sani, marubutan gidan Distinguished Kabir Garba Marafa, duk abin da za mu rubuta muna rubuta shi ne akan hujja. Duk abin da za mu yi muna yi kan hujja da ilimi da hankali, wanda duk yadda kaka ganin marubuci, inda na gidan Distinguished Kabir Garba Marafa ne, wallahi idan ya rubutu sai dai ka bar shi, baka iya kalubalanta ta, saboda mi? Gaskiya ce. Kuma ita wannan gaskiyar, daga lokacin da marubucin ya bangwale ta, ma'ana ya bar gidan, sai ga gaskiyar ta bar shi. So wannan shine gaskiyar magana. Ina son yin amfani da wannan dama in yi kira ga marubutanmu gaba ɗaya su sani cewa alƙaluman su na rubutu ya kamata su canza. Yanzu fagen da muke da shi fage ne na mutane ne waɗanda mu mun tsaye da ƙafafunmu, ba mu cikin waccan jam'iyya wadda lokacin baya muna faɗa na cikin gida. Muna faɗa na cikin gida. Na ji wani ya ce wai don ana raga mana ne don muna 'yan cikin gida. To yanzu mun tsayu da ƙafafunmu, Faɗa ne wanda za a yi ga ka can gani nan. Faɗa ne na 'yanci, na sanin kowa menene yake iya yi. Saboda haka ya kamata mu dawo da hankalin wuri guda, mu yi amfani da alƙalaminmu wurin rubuta menene makomar siyasar wannan gidan. Ba wai mu ci gaba da abin da aka daɗe ana yi ba lokutan baya. Ba komai ba ne za ka kula kai ne. Kamar mutum ne ka yanke rago, ba za ka hana shi shura ba. Akwai maganganun da idan ka gansu ba sai ka mai da hankali kansu ba. Abin da a gabanmu yanzu, mu ci gaba da faɗa ma mutane duniya irin alherin da Sanata Kabir Garba Marafa ya tsawon shekarun shi, mu ci gaba da yaɗa su, mu ci gaba da bayyana su, sannan mu kauce ma dukkanin wata shaidana da za ta samu mu sauka daga wannan layi. Su wannan a takaicen takaitawa kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
'Yan uwana maza da mata na gidan mai girma Distinguished Sanata Marafa da 'yan gwagwarmaya da mai girma shugaban wannan tafiya tamu, Alhaji Abubakar Usman Gora, ina ma kowa barka da zuwa da wannan rana ta murnar zagayowar ranar haihuwar mai gidanmu, jagoranmu, wato Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa. A jama'a, 'yan uwana mata na jihar Zamfara, abu na farko da nake so in yi kira a gare ku shine wannan dama damar ku ce ta zo. Lokaci ne wanda kuke jira, gashi ya zo gare ku. 'Yan uwana mata na jihar Zamfara, ina so in yi kira gare ku da ku fito ƙwanku da kwarkwatarku. Mai girma sanata, kun shaida cewa sanatan ku ne, al'umma sun shaida, al'ummar jihar Zamfara, cewa shi sanatan mata ne. To ina kira gare ku 'yan uwana mata, yau ga gwamnan ku ya zo. Wannan nema da mai girma Sanata Marafa ya fito na takarar gwamna, wallahi ina kira gare ku 'yan uwana mata, ku ne mafi jin daɗin wannan gwamnati idan Allah ya ba mu ikon kafa ta. Mai girma sanata, kowa ya sani cewa shi mutum ne mai tausayi ga mata, mutum ne mai tausayi ga mata. A ko da yaushe mutum ne wanda yake kira akan a yi jinƙan mata. ‘Yan uwana mata na jihar Zamfara, ina kira gare ku, ku fito ƙwanku da kwarkwatarku, ku fito ƙwanku da kwarkwatarku akan wannan buƙata tamu ta mai girma Sanata Marafa. A wannan kujera da ya fito nema ta takarar gwamna, wallahi bai hito don buƙatar kanshi ba. Bai hito don ya nemi wani abu wanda zai ba, duk wani abu wanda Allah yake yi ma bawansa, wallahi mai girma sanata Allah ya mashi duk abin da yake yi. Wannan yana yi duk abin da sanata yake yi, wallahi yana yi ne domin ku al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina kira gare ku, lokaci yayi, lokaci yayi wanda za ku fito ku mori abin da kuka yi. Mutane da dama suka hito akan buƙatunsu. Idan Allah ya ba su abin da suke so, kun dai ga yadda ake yi. To ni ina son in muku kira cewa mai girma sanata wallahi tallahi ba zai taɓa juya baya gare ku ba, al'ummar jihar Zamfara. Kuma mai girma sanata, da izinin Ubangiji, duk wani ɗan haihar jihar Zamfara wanda yake cikin gida nan da wanda yake waje, ni ina da tabbaci da wallahi tallahi idan har Allah ya cika mana wannan buri namu, ko ina kake, in dai kai ɗan jihar Zamfara ne, wallahi za ka yi alfahari da mai girma sanata kasancewa shi a matsayin gwamna a jihar ka ta Zamfara. Saboda haka ina kira gare ku maza da mata, mafi aksari dai kowa san cewa mata a wannan jiha tamu mu ne waɗanda muke tsayawa mu kasa, mu tsare, mu raka. Babu wanda yau idan mace ta ce ta amince maka, wallahi ka je ka kwanta ka yi bacci. Saboda mu mata an san mu da riƙon amana, an san mu da riƙon alƙawari. Wani abu idan mace ta yi tsaye a kan shi ta ce kai kai ne, wallahi babu wani wanda zai iya sa ta juya baya gare ta. Saboda haka ina kira gare ku yan uwana mata, yadda an ka san ku da jajircewa, to ku hito, ga rana ta zo gare ku. Wannan dama ta ku ce yan uwana mata.
Ina kira gare ku, ku fito, ga mai girma sanata ya fito, kuma wannan fitowa da ya yi, ya fito da alkhairi gare ku zuwa mata. Ina kira gare ku ‘yan uwana mata, idan bacci kuke ku farka. Wacce ta san cewa katin zaɓenta ya samu matsala ta gyara, wadda ba ta da katin zaɓe, domin da shi kaɗai ne za ki hito ki nemi, da shi kaɗai ne katin ki za ki hito ki karɓi ‘yancin ki, ki zaɓi abin da kike so. Ina kira gare ku ‘yan uwana mata, da Allah duk wanda ta san cewa ba ta da katin zaɓe, lokaci yayi da za ki yi ko ki sabunta akan ki hito ki kare ‘yancin ki, ki nemi martabarki, domin wannan abubuwa da ake yi muna na jihar Zamfara muna so a kawo ƙarshen su. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ka sa mai girma sanata kai ne wanda za ka zamo, kai ne wanda za ka kawo mana ƙarshen duk wani ta'addanci da ake fama da shi cikin jihar Zamfara. Wassalamu alaikum, ina godiya.
Babban abin da ya sa muka taro a nan gurin shine shekarun zagayowar shekarun mai gidanmu Sanata Kabiru Garba Marafa, su kasu shekara 65. Allah ya sa masu albarka. Da farko zan gaida babban ciyaman na kwamitin koli, Alhaji Surajo Garba Mai Katako, ina mashi fatan alkhairi. Na biyu, ina gaida mai girma ciyaman Abubakar Gora Bungudu da sauran tawaganmu da ke wannan gurin duka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Babban murnan mu a yau na jin daɗi cika shekara 60 na mai gidanmu Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, 65. Wannan ƙarƙashin ƙungiyar Mustapha Marafa Forum, su ma sun taka rawar gani sosai. Muna godiya da irin gudunmuwa da suka bayar. Sannan kuma babbar godiya ta gare ku matasa da ke wannan gurin. Dama hulɗa tamu ta matasa ce, kuma muna buƙatar matasa irina. Zan ba da shawara akan matashi. Matashi shine wanda zai sadaukar da rayuwar shi a irin wannan hulɗa ta mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa. Ina son matasa, dan Allah ku ba mu haɗin kai a duk inda kuke. Wannan tafiya tamu muna tare da ku 100%. Sannan kuma akwai wani abu da ake cewa mai gida Sanata Marafa ake cewa kawat ya yi man a halin yanzu, wanda ba kowa ne ya san shi ba. Ina ganin wannan daga ni sai shi. A lokacin da abu ya faru, wanda ba sai na bayyana shi nan ba, wani ke ce man gaskiya abun nan da Marafa, in ku da annan kuna ganin cewa ina wahala da shi, wallahi yanzu ma ya biyo ni bashi akan abun da yamma. Kaga ya tabbata cewa shi dan halat ne, kuma muna tare da shi bisa 100%. Kuma ba duk abin da nake yi a gidan Marafa ban ma ba, yanzu ne za mu yi, saboda yanzu mu an biyo mu bashi. Dan haka ina neman haɗin kan ku matasa. Insha Allah muna tare da ku 100%, kuma ƙofa ta a buɗe take. Duk inda ka ga tafiyar nan za ta ci gaba, da Allah ka kira ni. Insha Allah da yau na ɗau alƙawarin zan ba da gudunmawa ta 100%. Ina godiya sosai, mai girma ciyaman.
Mu jagoran mu, idan Allah ya bashi wannan jiha, shine abin da muke da kyautata ma Allah zato akan cewa idan Allah ya bashi wannan shugabanci, to an gama wannan ƙaryar, shine matsalar tsaro.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المجاهدين. Ya Allah, bawanka Sanata Kabiru Garba Marafa, Allah ka mashi mahita, Allah ka mashi gwamnan jihar Zamfara, Allah ka kawo mashi ɗauki da taimako ya Ubangiji. Allah, mu bayonka ne, muna kaskantar da kanmu gare ka. Allah ka tabbatar da nasara gare mu. Munafikan da ke daman mu, Allah ka fitar mana da su. Azzaluman da ke cikin mu, Allah ka fitar mana da su. Allah ka ba mu cikakken nasara.
Allah ka kawo mana taimako lokacin da muke buƙatar shi daga gare ka, ya Ubangiji. Ya Allah, mu bayinka ne, muna kuskure. Allah ka dibe mu, ka taimake mu. Halin da wannan jiha take ciki, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa ya zama sanadiyar zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah ka isar muna ga mai da ga azzalumai. Allah ka isar muna da azzalumai wayanda suka yi muna cuta da zalunci. Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Allah, mun yi tun 2019 mun yi nasara. Allah ka dawo da nasarar mu a yanzu. Allah ka ƙara haɗa kanmu. Allah ka haɗa kanmu.